Mamaki baya karewa. Eh wallah, abun haushi da kakabi, abun sanya ido ya hawaye. Ina kallo sai gashi a Masar an kai wani malami wai kotu, Sheikh Muhammad Hussein Yaqub, fitaccen malami, za gan shi da kwarjini da farin gemu. An kai shi kotu akan wheelchair, ana masa tuhume-tuhume. Daga cikin tuhumar da ake masa, malam kana yawaita salati ga annabi. Na ce gharib, ba wannan tuhuma ce. To Allah ya sa ba kuskure ne na yi ba wajen fahimtar magana. Allah ya sa kuskure ne ban fahimta ba ne. Amma ya za ka ce kuskure? Idan ka je ɓangaren comments, ra'ayoyi da yawa na mutane suna cewa kila alƙalin nan Kirista ne. To ma Kirista ne, Masar Kirista ce? Wani kuma ya ce annabin kuke gaba da salati gare shi? To wannan ya ƙarfafa tunanina ba kuskure ba ne. Bal abin da fili cikin tume-tumen suna da yawa. Daga ciki tuksiru salata ala nabi. Limadha? Duniya ta zo ƙarshe. Wallahi billahi tallah. Tashin duniya. Iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Annabi, annabi, na gaya muku satin da ya wuce magana Aliyu Na Mangi me ya ce, Rabbana da mala'ikunsa sun yabe shi, ashe yabonsa wajibi ne, kada mu fasa, mai lazimtar ambatansa ba zai cuta a lahira ba. Su waɗancan ko sun shirya cin wuta ɗin. Na ce ina ma ni ne a kotun, sun ce da shi in kai musulmi ne, tambayar da kake mai Allah ce kai ma kai salatin, ka kafirce da magana ko kai mumini ne? Shi na magana ta ƙare. Mamakin ya mamakantu, wai ana tambaya kana ma annabi salati. Ya Allah.
Shekara da shekaru, wasu shekara 10, wasu shekara 20, wasu shekara 5. In suna gaya maka shekarun nan sai ka ɗauka wallahi watanni suke gaya maka. Sai ganin kanka kamar watanni ne suke faɗa. Like shekara almost 10 years, wasu 20, wasu 5, kuna me a soyayya? Sai kin shafe wannan shekarun kina soyayya da mutum. All of a sudden sai zo ya gaya miki cewa wai za a masa irin haɗin family haka, za a haɗa shi aure da wata a family nasu. Wannan ma ya miki da ƙauna kenan. Akwai wani kawai sai ki gani a status. In kina nan ba abokinsa sai ki gani a status ɗin abokinsa, ko kuma ki gani a status ɗin shi saurayin naki, ko kuma ki ji a unguwa cewa ai wane zai aure. The moment ki je auren nan, bayan aure da 'yan watanni, wasu da 'yan sati ne ma sai su dawo miki. Ya su wani kitsin wani ba baiwa Allah take ga ce ya rabu da ita ne, ya je aurensa, ba sai ya dawo mata. Bayan auren ki ce mata wai har yanzu yana son ta. Abin da ake so mata ku gane shi ne, ba laifi ba ne dan namiji maybe zai iya wata. Akwai wanda ake musu irin haɗin family, akwai wanda ake musu haɗin family wanda ba wai baya son ki ba ne, a kawai a gida ne aka musu, ko bayan da sai dole ne ya aure ta, ba zai iya bijewa iyayensa ba. Yes, akwai wanda so ba laifi ba ne ba idan ya dawo miki bayan aure, yayi auren, an auren, ya zo ya ce miki wai yana son ki. Ba laifi ba ne da kin accepting ɗin shi. Ki tabbata cewa in zaki accepting nashi cewa ya shirya a aure ki ne, dan shekara da shekaru kuna soyayya ba wasa ba ne ba. Amma wata dan ita dankalin Hausa ce, sai bayan yayi auren kun yi shekara shekaru kuna soyayya, ya je auren sa, sannan ya dawo miki wai yana son ki, ko kuma sai ki accept. Kin sani fa, deep down inside your heart kin sani cewa ba wai auren ki zai yi ba, kawai dai ya zo ne dan kawai ɓata miki another time. Dan akwai makiran maza, akwai mugayen maza wanda ba su da imani. In saboda ya aure ya rabu da ke, ke ma ki samu wanda zai aure ki, ke ma ki shiga daga ciki. Amma sai ba zai yi ba, sai ya samu mugunta, sai ka da miki rayuwa, ya gamki daɗin baki, he still love you, yana son ki har yanzu ne. In har he is ready to get married to you, ke ma ya ƙara ta biyu a da ke, ba laifin da kin accepting ɗin shi ba. Amma kuma ya zo ya ce miki kawai yana son ki, ku ci gaba da soyayya, sai da ke dankalin Hausa ne, sai kuma ki bi masa. Saboda ya raina miki wayo, ya mai da ki doma ce, taka ki a yanda yake so, sai ki accepting nashi. Duk saurayin da ya miki irin wannan, ina so ba mata shawara. Duk wanda ya miki irin wani abu, matsawar ba wai ya dawo gurin ki ba ne ya cewa zai aure ki ba, a kawai ku yi soyayya, wato kin baki da wani irin baki san ciwon kanki ba, wato ya ke dawo ku ci da soyayya, sai ke ba kya son ki aure kenan yake nufi. Duk wanda ya zo miki da irin wannan, as far as bai zo miki da cewa zai aure ki ba, kuma auren ma ba is not anytime soon, dan Allah kada ma ki kula shi. Ko da za ki kula shi, nuna mishi komai normal ne, amma make sure kina da wani a gefe wanda is ready to get married. Shi ma sai dai kawai jikin auren kin bashi. Amma in dai he's ready for marriage, ba laifi ba ne kin accepting ɗin shi back ba, in dai zai ƙara ki a tafi.
Amma a ce ko ya zo dan kawai ya bata miki lokaci, ya zo yana cewa he still love you, amma ba auren ki zai ba anytime soon, dan Allah da Annabi kan ma ki saurare shi. Duk abin da ya fito bakin ki marasa daɗi ki yaɓa masa. Dan akwai maza masu irin wannan. Akwai mazan da suka raina wasu matan hankali. Kun yi shekara da shekaru da mace. Ka zo kana gaya mata ko kuma ta ji a gari cewa za ka yi aure. Sannan bayan kai auren, sannan ka dawo mata wai ka ce har yanzu you still love her, kana son ta. Wato ta ci gaba da soyayya da kai, sai ita ba ta da hankali, ba ta san ciwon kanta ba. To duk wani saurayi da ya zo miki, dan Allah, in ki irin wani abu, in kina ma cikin wannan situation din da saurayi ya rabu da ke, dan Allah, matso ba auren ki zai yi ba anytime, kar ki kula shi.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata. Kwanan nan aka samu wata 'yar aiki ta ƙona, ta cinna wa gidan da take aiki wuta. Kwanan nan aka samu wata 'yar aiki ta sacewa matar gidan gwalagwalanta, ta je ta sayar. Ana hira da ita take cewa ta je ta sai fili a ƙauyensu. Kwanan nan aka kama wata 'yar aiki ta haɗa baki da 'yan kidnappers an kwashe yaran gida. Kwanan nan aka samu 'yar aiki ta zuba mutanen gida sniper tana ƙoƙarin kashe su. Kuma har madam ɗin take interview ɗinta tana faɗa cewa ai ta zuba sniper ɗin har ta sa shi a cup, ta zuba da ruwan da matar gidan take sha, ta je ta ajiye a gefen gado ƙiri-ƙiri. Aka ce me yasa? Ta ce tana son madam ɗin gidan ta mutu kenan. Kwanan nan agent waɗanda suke kawo 'yan aiki gidaje ana tuhumar su da laifin cewa suna haɗa baki su kawo 'yan aiki gida domin su yi sata ko kuma su kawo 'yan aikin da zumman su zo su cutar da mutanen gidan don dai a samu wani abu ko dai abubuwa makamancin irin waɗannan. Kwanan nan an kama ko ana bincike, ana kan kama agent waɗanda suke kawo 'yan aiki. Ana maganin cewa ana haɗa baki da su domin su karɓi kuɗi a wurin masu gida, daga baya sai 'yar aiki ta ce ita mayya ce, sai a kore ta. Akwai yawanci dalilan da waɗannan abubuwa suke faruwa. Yes, 'yar aiki 'yar aiki ce, za ta iya aikata irin waɗannan abun ba tare da an yi mata wani abu ba. Amma mata, mu tsaya mu tambaye kanmu. Mafi akasari wannan abin da yake faruwa, wallahi muna ba da gudunmawa a cikin kaso 100, 90%. An kawo miki 'yar aiki. Da aka kawo miki 'yar aiki, ki sani fa 'yar aikin nan da aka kawo miki ita ma mutum ce kamar ki. Kin kama ta kina ɗimar ta kaman jaka. Dukan safe da daban, na rana daban, na dare daban. Sannan bayan nan kin ɗibi jiki kin fita aiki, mijinki ma ya fita aiki, yaran gidan ma sun fita aiki, maybe sun girma su ko sun tafi makaranta ko sun tafi nasu sabgar. Kin bar mata aikin gida, kin ga ita za ta yi abinci kafin ku dawo. Ita za ta yi abinci, maybe mai gidan ya riga ki dawowa, ita za ta kai mai, ta kai wa yaran gida, maybe kin barta da yara ƙanana, ita take fama da su. 'Yar aikin nan ta yi aikin ta na 'yar aiki, shara da mopping da wanki da wanke-wanke, kuma ta zo ta yi aikin da ke ya rataya a kanki a matsayin ki ta matan gida, a matsayin ki na matan aure. Wayewa ta zo mana in the sense that wai yanzu mu matan zamani ba za mu ji kunya ko shakkar saka 'yar aiki ta shiga turakan miji, ta je ta gyara masa a ɗaki, ta wanke banɗaki, ta kula da wani abu da ya shafi mijinki ba. Ba kya jin kunya ashe ke mata arewa, ke musulma, ashe ba kya tsoron Allah. Kin san cewa wannan gidan gidanki ne. Idan har ba gidanki ba ne ba, ta yaya za a yi a ce an ɗauko 'yar aiki tana ƙarƙashin kulawarki, tana ƙarƙashin ragamaki? Yawanci 'yan aikin nan suna aikata abin da suke aikata ne fa saboda side ɗin 'yan aikin kaɗai ake ji idan suka aikata ba daidai ba. Amma mu matan ba a ji daga wurin mu cewa me ya tunzura wannan 'yar aikin ta je ta yi abin da ba shi ne ba. Ku zauna ku tambaye kanku. Da yawa akwai videos da suke yawo, sai ki ga 'yar aiki, yaron gida yana ɗaka mata duka, yana dukanta ko yana gaya mata abubuwa waɗanda ba shi ne ba. Sannan bayan nan, ɗan kyautatawa da ake wa ɗan adam, mutum bil adama, ba za ki mata ba. Ki ga 'yar aiki ta shekara shekara da shekaru tana aiki a gidan wani babban mutum, amma in kika ga kayan jikinta ba a cewa komai. Ba wayar kai karin kama kuma duga wayar hannunta ba a magana. Tsakanika shine maybe wayar ma sai ta ɗaure ta da robali take iya buga waya. Bayan kuma tana ganin ki ke da 'ya'yanki da duk wasu halittu da suke zuwa gidan nan suna shiga suna fita cikin rufin asiri, amma ita cikin wahala.
Kuma kin san cewa tana yin wannan aikin ne saboda ta rufa rayuwarta asiri, saboda ta aika ƙauye a kula da 'yan uwanta, babanta ba lafiya, mamanta ba lafiya, ƙannenta suna makaranta, ta yi wannan, ta yi wannan, wata kuma tara kuɗin aurenta take yi. Sannan kuma bayan nan ga ɗima, ga jibga, ga duka da wasu suke wa 'yan aikin. Sannan wasu kuma ga su da ɗaukan 'yan aikin yara ƙananu. Ki gan ana interview da su, ki ga yarinya ce ƙanana, minor ce, bata kai ta san mutuncin kanta ba, ballanta na ɗauke ta a kai ta wani waje aiki. Idan aka kai ta, agent ya kawo ta a matsayin aiki, to ke dole sai kin karɓe ta? Dole sai kin karɓe ta? Akwai mata da yawa waɗanda ina cin karo da su a rayuwa waɗanda ba sa ɗaukan 'yan aiki. Ba dukkanmu mata ba ne muke ɗaukan 'yan aiki. Akwai su waɗanda idan kika zo kika same su, za ki ga sun ce su suke aikin gidajensu, wallahi su ba su yadda da 'yar aiki ba, kuma ban ga laifinsu ba. Saboda ba su yi yadda da 'yar aiki za ta je ta kula da mijinsu ba, ta kula da yaransu a cikin gida. Amma ke kin yi wannan yadda, amma ba za ki mai da hankali ba. Sai lokacin da 'yar aiki ta ɗirka miki abin da ba daidai ba, duniya za ta ji abin da 'yar aikin ta yi, amma ke ba za a ji abin da kika ɗauki shekaru ko watanni kina yi wa 'yar mutane ba. Me yasa? Mu gaya kanmu gaskiya, idan ɓera da sata, daddawa ma na da wari. Mafi akasari na yadda agent zai haɗa baki ya ka 'yar aiki gida akan da ta zo ta cuci 'yar aiki ko ta yi sata mata gida ko ta yi sata, saboda yawancin mata muna da sakaci. Kayanki masu tsada za ki zubar, 'yar aiki ta zo ta sace. Bai dame ki ba, saboda me yasa? Ba ke ke saya ba, mai gidan ne yake saya. 'Yar aiki za ta yi satan kayan abinci, 'yar aiki za ta mi, saboda me yasa ba ki gwada ta da shi ba? Tana aiki a ƙarƙashin ki, amma tana nan, I'm sorry to say, a matsiyaciya. Sutura wannan ba za ki ɗauka ki bata ba, ba za ki canza mata ba, ba za ki mata ƙarin albashi ba, ba za ki kula da damuwanta ba. Me yasa ba za ta, in ta samu sarari ba za ta miki sata ba? Kuma sannan kin sakar mata da ragamar gida, kuma ga ki, I'm sorry to say, muguwa, ba ki da kirki. Yaya ba za a miki sata ba? Duk in kika buɗe baki sai dai ki danna mata ashar ko ki gaya mata baƙaƙen maganganu. Kuma ita ma 'yar adam ce irin ki, tana da rai kamar yadda kike da shi. Idan aka gaya mata baka ko aka duke ta ko aka mace zarafinta, dole ita ma za ta ji. Sai lokacin da ta yi abin da ba daidai ba, sai a ɗauke ta a maida ita ƙauyenta, sai a mata bidiyo ana interview ɗinta, me kika yi, ga abin da ne, ga abin da ne, ga abin da ne. Amma ita kuma ba ta da yancin da za ta buɗe baki ta ce ga abin da madam ɗina kuma take yi ma. Kuma aikin nan yadda kika ɗauke shi, zaki fita ki je ki aiki, ki samu ke ma ki rufa rayuwarki asiri. Eh, abin da mata muke faɗa yanzu kenan, mu ma mu fita mu je mu yi aiki, saboda gaskiya zama wuri ɗaya ba naki ba ne ba. In kin zauna zaki ga zama. To haka ita ma take zuwa ta yi aiki saboda ta samu na yi. So kike ta je ta dinga bara ko kuma ta je tana raba jikinta? Ba gwanda ta fita ta zo ta yi aikin ba? To idan ta zo ta yi aikin, mafi akasari ba sa haɗuwa da mata na gari. Ban ce 'yan aiki ba su da nasu halin ba, suna da shi. Suna da shi 100% 'Yan aiki wasu ba su da kirki, duk abin da zaki musu sai sun ci amanarki, akwai wannan. Amma mu duba mu ma namu rawar da muke taka a matsayin mu na masu ilimi, tunda su ai yawancin su ba su je makaranta ba. Yawancin 'yan aiki ba su je makaranta ba. Da sun je makaranta da za su san yadda za su yi da rayuwarsu. Sannan bayan nan akwai 'yan uwanmu mata waɗanda za ki ga mace ta je ta ɗauko 'yar uwarta tana zaune da ita a matsayin tana taimakonta da yara, tana taimakonta da aikin gida. Wannan daidai ne, a ko ina ana yi, kowane al'ada suna yi. Amma na ranki daɗe, me yasa za ki ɗauko 'yar uwarki ki dinga saka ta tana shiga ragamar da ba nata ba? Kazalika kin ɗauko 'yar uwarki kin sakar mata ragamar gida. Ita ce ci da shan cikin gidan, kula da ci da shan cikin gidan, ita ce kula da babban ɗan gidan, wato shi mai gidan, ita ne kula da 'ya'yanki, ita ne kula da ɗakinki, ita ne kula da turakan miji. Lillahi wa rasuli, me yasa ba za ta raina ki ba? Lillahi wa rasuli, me yasa ba za haɗu da 'yar aikin da 'yar uwarki a ci amana ki ba? Mafi akasari mata abin da muke manta da shi shine maza fa by nature ɗinsu na ɗan adam shine duk wani namiji da kika gani ya fi ƙarfin ya zauna da mace guda ɗaya. Idan ku kika same shi ya zauna da mace guda ɗaya, aljihunsa ne bai kai ba, ko kuma bai yi da lafiya, ko kuma bai yi da wadatar zuci ko wadatar waje ko wadatar koma menene wanda ɗan adam yake alfahari da shi, yake takama da shi, da ba zai iya zuwa ya auri wata ba. Amma duk namiji Allah ya halicce shi ne yana son mace fiye da guda ɗaya. To kin buɗe ɓaraka a cikin gidanki, namiji Yar aiki za ta kawo mijinki abinci, za ta gifta ta kai ta kawo, za ta shiga ɗakinsa, za ta yi wannan, za ta yi wannan. Ko da a ce kina cikin gidan, wani lokaci yana iya dawowa ya shiga ya samu yar aikin. Akwai wasu maza da suke faɗan cewa wannan tsami da wari da yar aiki take su kuma shine fantasy ɗinsu. To ya zaki da waɗannan? Idan kina tunani baki alkinta yar aikin bane saboda kada mijinki ya bi ko kuma wani abu makamanci haka, to wasu sai su ce warin ma suke so. To me ya kamata maganin haka? Maganin haka shine, yan uwana mata, yan aiki su tsaya yan aiki. Ke da kike matar gida, kike neman aljanna ki a cikin gidan auren nan, eh, ki zauna a matsayin ki ta matan gida. Ki daina jibga wa yar aiki aikin da ba nata ba. Ki aikin da yake naki, sannan kuma ki rage mata ita ma aikin da ba nata ba. Yawanci mata abin da muke mantawa, wallahi wallahi muna da tsoron Allah, amma idan muka zo yin wani abu sai mu rufe ido, ba ma ji ba ma gani akan abin da yake ba namu ba. Me yasa muke haka? Su ma fa ƴaƴa ne a wajen wasu. Wata idan ta ga kina azabtar da ita, kina jibga mata aikin da ba shine ba, za ta ji daɗi. Kaddara in aikin nan ta ce ta ƙona gida, ki tambaye ta menene. Kin san kuma an ce ta bar yaro a cikin gidan nan ta ƙona? Har ana mata magana aka ce baki ji tausayin wannan yaron ba. Iyaye, yan uwana mata, mu tuna ɗan da ka haifa a cikin ka ba ya kake karewa da renansa, ballantana kin je kin shuna yar aiki. Eh, kin je kin shuna yar aiki. Gaba ɗaya kin ɗauki renon yaro 99% kin je kin joga na yar aiki. Ita ce wanke kashi, ita ce kaza, ita ce kaza. Ke idan an ganki da yaron nan sai ranar birthday, ko kuma a'a bai yi da lafiya, ko kuma a'a fita unguwa za a yi wanda ya dace a fita da yaron, babu ruwan ki da shi. A ware lokaci a zauna da yara, a ji damuwansu, ko a ja yara a jiki, ko a yi menene, babu ruwanki. Suna can, yar aiki ce za ta yi musu, yar aiki ce za ta yi musu. Wasu yaran suna ɗoyi ƙasa da sama saboda ba kya sa hannu ki wanke ƴaƴanki, ki wanke jikinsu, ki ji ƴaƴanki ya suke ciki, kin bansarar su zuwa ƴan aiki. Sai ranar da yar aiki ta yi molesting ɗinsu, ta ci zarafinsu, lokacin ne za a zo ana cewa ai wata yar aiki ta ci zarafin yaro kaza a waje kaza, wa ya san ma lokaci kaza ta ɗauka tana mai, sai ki ji ana koke-koke. Ashe kuma ba za a tambaye ta shin a matsayin ki na uwa kin sauke duties ɗin da Allah ya ɗaura miki akan ki na uwa, ko kuma dai kawai haifar ƴaƴan kika iya, baki iya reno ba. Ko kuma jira kike so lokacin da yaran suka girma sai ki takama ki ce ai ɗana ne, kina fankan fankan da ka faɗa ɗanki ne, amma baki san wahalar ɗan ba. Saboda ubangijin Allah ya rufa miki asiri, ya rufa mijin asiri, wata ce ta renansa ta sha wahalarsa, amma ke haifarsa kika yi. Dukan mu mata ne, mu gaya kan mu gaskiya. Yan uwana mata, mu ji tsoron Allah akan maganan yan aiki. Yan aiki ba za mu iya rayuwa babu su ba tsakani da Allah. Mu ma su ma ba za su iya rayuwa babu mu ba, saboda aikin nan sun mai da shi sana'a. Yau idan kika kori wata a gidanki kika ce kin daina ɗaukar aiki, yau wata ta fito aiki. Ni abin da nake shi ne, abin da kuma nake tunanin uwa mata za su dinga yi shine ki me da ɗaukar aiki a matsayin sadakatin jariya. Ki ɗauke ta, ki ja ta a jiki, ki me da ita ruwa. Wallahi idan kika rungume ta kika me da ita ruwa, idan kina da kyakkyawan niyya akan ta, kina kyautata mata, duk abin da take miki ba zai yi tasiri akan ki ba. Kuma wata rana sai kin kama ta tana yi. Kuma idan kika zama na kina da taka tsantsan a lamarin gidanki, ba za ta samu ƙofar da za ta iya cutar ki ko ta cuta 'ya'yanki ko ta cuci mijinki ba. Saboda me yasa? Baki bari ba. Ko da ta fara yi ɗaya biyu, wallahi kafin ta kai ga samun galaba, wallahi kin kama ta. Kuma aka ce ka kiyayi zuciyan da yake kyautata maka, lokacin da Allah zai tashi kama ka akan wannan zuciya, ba zai kama ka da kyau ba. Akwai wata matar da na sani, idan na je gidanta ina ganin abin da yake faruwa. Yan aikinta, Allah ya rufa mata asiri, yan aikinta amma wani waje suke daban, sai dai su shigo su zo su dafa mata abinci, su dafa 'ya'yanta abinci, su kula da gefen inda suke ita da 'ya'yanta da mijinta, amma yan aiki suna nasu gefe daban. Abinci take auna 'yan aikin wanda suke ci daban, ba irin abincin da su suke ci a cikin gidansu ba, kuma 'yan aikin su za su zo su dafa abinci. Dan Allah dan annabi, wani irin abinci ne zaki hana dan adam ci idan ba giya ba ne ba? Na sani da yawan 'yan aiki suna da barnan kayan abinci idan ba a tsaya an kansu ana duba su ba. Kuma za ku ce yar aiki ta ci abin da na ci, ba ta ci abin da na ci ba ma ta rena ni ballantana. Ba haka ba ne ba. Akwai abubuwan da kike ne kike sakin layi take rena ki, ba wai abincin da kike ci take ci ba ne yake sa take rena ki. Wasu zaki samu kin zo kamar wannan matan ta zo ta sa yar aiki ta dafa mata abinci, amma ita ba ta ci. Ne mata magana wani lokaci sau ɗaya na taɓa ce mata, Yar aiki za ta zo ta dafa miki abinci ki ciki da yayanki, amma ita kuma za ki auna mata gari da wani abin daban ta je ta ci a gefenta. Kar ki manta ita ma fa mutum ce kaman ki, akwai yawo, akwai mugun yawo, akwai ido, ta gani ta dafa. Fi sabila, me yasa ba za ta miki sata ba? Me yasa wata ran ba za ta so ta yi poisoning ɗinki ki ci ki mutu ki da 'ya'yanki da mijin naki gabaki ɗaya ba? Kuma wallahi ba wai ina goyon baya ba ne. Mafi akasarin maza a cikin wannan abun ba ma su san me yake faruwa a wannan ɓangaren ba. Yar aiki tana cin abinci mai kyau ko ba ta ci ba su sani ba, saboda ba ɓangaren su ba ne ba. Bai kamata kuma su sani ba. Amma ki sani ke kuma akwai wata duniyar bayan wannan, kuma ita ma kamar yadda na faɗa a baya, iya ce ita ma haifata aka yi, jini ne da ita, rai ne da ita, kamar yadda ke ma kike ji a jikinki. Mata, ina challenging ɗinmu.
To za ki iya ba mu labarin yanayin talauci da halin matsi da kuke ciki da har yayi sanadiyyar yunwarki har ya shafi ɗiyarki har kika rasa ta?
To sanadiyya dai wannan ƙarancin rashin abinci, wannan ɓarayi da suka shigo, sun shigo sun kwashe mamu dukiya, babu ita. Kuma abinci wani in suka tadda sai su ɗauke, in suka tadda mai buhun wake sai su ɗauke, in gyaɗa suka tadda sai su ɗauke, in hatsi suka tadda dan muna shago sai su toye su. Sanadiyyar ma ta kai ta kawo har kaji ba su bari ba, kuma har yaro ma idan ya ruga ko ya shige cikin hatsi sai su ƙyarta wuta su kunna mashi su toye. Shi kuma mai lahiya ba a bar shi ya zanna in yana da abincin ba ma ya ci. Sai ka fara yin abinci a ce ga su nan, wata sa'a in ka yi talgi a ce ga shi nan ka ruga ka bar shi, wata sa'a kuma ka ma kwashe abincin a ce ga su nan ka ruga ka bar shi, sai dai ka tai can inda ka tafi ka kwana da yunwa ma. Ko ga ka da abincin baka samu ba, ka ma samu zaman cin shi ba. Tsakani ga Allah ni mijina ma abin da yake dole sai ya je yawo gwala ya je, in ya zo ya samu mai sayan ta ya saida, sannan ya sai abinci ya kai. In kuma bai samu ba, wallahi wata rana haka dai sai dai haka ɗin.
Kwana haka.
Sai dai mu kwana haka.
Da yunwa.
Da yunwa, babu abinci domin Allah. To yawanci kai har bara ma na taɓa zuwa, ba na Allah na tuba, in na ɓoye ma Allah ban ɓoye ma mutum. Wallahi in damuna tayi har bara sai in je in ce dan Allah dan Annabi a taimaka ma almajira sadaka saboda Allah da Annabi.
Yaya rayuwa take a ƙauyenku? Akwai abinci a kasuwa amma babu kuɗi, yaya abin yake?
Akwai abinci a kasuwa amma babu kuɗin saye. Babu kuɗin saye. Kuɗi kuma ai kama saida, to babu kama saida.
Yaushe kuka ci nama ko kifi a gidanku na ƙarshe?
Gaskiya rabon mu ma da mu ce mun sa nama ga bakin mu tun ga babbar sallah, ko ga babbar sallah ma mijin mu bai samu abin da ya yanka ba, sai dai 'ya'ya da suka kawo muka sa ga bakin mu.
Kenan shekara ɗaya kenan?
Eh gaskiya wannan watan, wannan babbar sallah da ta wuce.
Yawwa kenan.
Wallahi tsakani ga Allah in ba naman da ɗan baba ya kai mu ba daga nan muka sa ga bakin mu, wallahi ba mu ci ba. Ko kaɗan. To babu kaji, babu awaki. To da kuma ba kuɗin saye. Abin da za ka tuƙa ma shi kake ma ƙwalambauto ka ci sahiyar sallah kai da zuri'arka, ba ta yanka kake ba.
Idan kina so ki samu abinci ga kanki da sauran 'ya'yanki, yaya wahalar samun shi take?
Wahalar samun shi wuya take yi, ba kamar da in ba kana da kuɗi ba ka samu abinci, sai dai ko in ka je cikin daji ka ebo haka ko tafasa ko yaɗiya, in ka zo ka dafa. In kana da kuɗin sayen ɗan sigarin ka saya ka sanya da zaƙi kowa ya ci ya ƙoshi, in kuma ba ka da kuɗin ka ci haka nan wurare.
To yaushe ne karon ƙarshe kika iya siyan abinci kwana 2 ba tare da neman aro ko taimakon kuɗi wurin wani ba?
Eh gaskiya sai ma in kwana wajen nawa ma ban sayi abincin ba, tunda dai ba isar kuɗin, tunda masu tahiya ma suna nemowa maza sai su je su biɗi aikin ma ba su samu ba, dole su dawo.
Hannu biyu kenan?
Sai dai su dawo haka nan wuririn da kalme ba su samu wanda suka yi ma aikin ya ba su kuɗi ba suka dawo. To ke mace ke ma haka ba inda ƙauyen mu ba inda mace za ta je ta samu kuɗi. In ka ga ko mutum ya samu abinci sai ko in ya yi bara wani wuri an bashi.
Lokacin da kika fara zuwa cibiyar MSF, Wato cibiyar ansan wannan ƙwamaso na tamowa da ake kira gyaɗa.
Eh.
Me kika samu kuma me ya hana hakan ceto 'yarki?
Wallahi ta riga yunwa ta kama ta. Kin san ciwo in ya riga yayi nisa, kamun kai magani ka tadda sai ka daɗe baka tadda ba.
Ciwon ya riga ya ci ƙarfinta kenan?
Ciwon yunwa ya riga ya ci ƙarhinta. An yi dai an yi ba a dace ba. Salar rasuwarta kenan wuririn.
Shin idan da gwamnati ko al'umma ta ba ku abinci da wuri, kina ganin 'yarki da sauran yara za su iya tsira?
Ƙwarai za su tsira. To matsalar da ba mu samu ba, ba inda za mu bi mu samu, gwamnatin ba hanyar da za ta taimaka mamu. Shi yasa wannan yunwa da ta kama mu ba mu samu taimako ba. Har aka samu sanadiyyar sauran 'ya'ya samokani ya kama su. Yanzu haka jiya yaron da na baro shi amai ya tayi na kumallo. Ibrahim ɗan ƙararramin, wallahi ko jiya amai ya tayi na kumallo. Babu abinci, bai karya ba. Ba hanyar da za mu bi mu samo taimako wajen gwamnati.
Kina nufin gwamnati bata duba yankunan ku ba ta kawo muku wani ɗauki?
Eh, bata diba yanayin mu ba, can ƙauyen babu taimako, ba ta taimaka mu ba.
Shin babu wani ɗauki na gwamnati da ya taɓa shiga ƙauyen na abinci?
Eh, ya taɓa shiga, amma in aka raba duk mai gida ana iya bashi kwano 3, shi ma sai ya ba da kuɗin tiyya. In ya ba da kuɗin tiyya sai a bashi bagayen kwano 3, to kwanon guda shi aka taimaka mai da shi.
Me kike so duniya ta sani game da yadda yara a Najeriya suke mutuwa saboda yunwa?
To, muna so Najeriya ta sani, saboda ƙauyen da muke ciki ba kowa ya sani ba, mu kaɗai da ke cikin daji, mu kaɗai abun ya dama. Da za a haska a gani, da an ga yunwan matsalar da ta same mu, shi ka sanya in muka haihi yara sai su samu matsala, yunwa ta kama su mu rasa su.